يا شهر فاح العطر وجيتك معيدين، والعمر ليلة سهر مولد إمام حسين. هني الواحد المختار بالفرحة تناله، من شعبه المولود في بيت الرسالة. هني الواحد المختار بالفرحة تناله، من شعبه المولود في بيت الرسالة. للعمر ليلة سهر مولد إمام حسين، مولد إمام حسين. ليلة نور الله ضوى البشر، النبي ومرسل هالعيد ابتشار. ليلة نور الله ضوى البشر، النبي ومرسل هالعيد ابتشار. والوحي جبريل يمه دا حضر، والوحي جبريل يمه دا حضر. يا عطر فواح بالكون انتشار، يا عطر فواح بالكون انتشار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. 'Yan uwa masu kallon a wannan shiri mai albarka, shiri na musamman mai taken Taurarin Tsira, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah masu kallon mu da sauraron wannan shiri mai albarka, za ku kasance da mu na tsawon kwana 3 insha Allah a daidai irin wannan lokaci, kamar yau da yake wilada ne na Imam Hussein alaihi salam, a jikan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dan Sayyida Zahara da Imam Ali alaihi salam. Sannan kuma gobe muna tare da shiri na musamman shi ma akan Sayyid Abul Fadl Abbas, dan gidan Amirul Mu'minin, madaukin tutar Imam Hussein alaihi salam a filin Karbala. Sannan kuma insha Allahu a kashi gari, wato rana ta uku, a ranar wiladan Imam Ali Zainul Abidin, Imam Sajjad, shi ma jikan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dan Imam Husaini, shi ma muna tare da wannan shiri mai albarka na Taurarin Tsira. Insha Allah za a ji abubuwa masu fa'idar gaske na musamman. Kuma a cikin jerin kwana uku nan insha Allah za mu kasance da waɗansu mawaƙa sanannu insha Allah na musamman. Kamar yau muna muku albishir cewa insha Allah ta'ala bayan su algata malam sun gabatar da matsalib masu fa'ida, muna ɗauke da muna tare da za mu kasance tare da Malam Mustapha Gadon Kaya, Alhaji Mustapha Gadon Kaya. Insha Allah zai burge mu a wannan shiri mai albarka na ranar wiladar Imam Husaini alaihi salam. Insha Allah za mu dan je dan hutu na ƙaramin lokaci, sai mu zo mu ci gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, yan uwa masu kallon wannan shiri mai albarka, yau muna tare da bako na musamman, Malam Sheikh Nura Jogana. Insha Allahu wannan shiri namu na Taurarin Tsira, ranar wiladar Imam Husaini alaihi salam. Insha Allah ta malam, barka da zuwa.
Barka ku da malam.
Masha Allah.
Insha Allah.
Allah ta malam, to kamar yadda muka yi wa masu kallon mu cewa muka musu albishir cewa insha Allah yau ranar wiladar Imam Husaini za a yi shiri na musamman, don kada mutane su ɗauka cewa kawai shi Imam Husaini kawai shi na juyayi da baƙin ciki ne kaɗai. Mu nuna musu cewa lallai akwai jamba ta murna ta musamman a irin wannan rana ta haihuwarsa. To insha Allah gabata malam, za mu ji daga gare ku domin kowa ya amfana. Saboda mun gani anan har idi ake bayarwa ko akan ba da wasu 'yan kyaututtuka ranar musamman ne masu suna Hussein, ana burge su, ana musu abubuwa na musamman. To insha Allah algafata malam, bismillah.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadu wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Muna taya ku murna ta haihuwa ta Imam Husaini salamullahi alaihi.
Salamullahi alaihi.
Kuma muna miƙa murna ta musamman da gaisuwa Ga Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, Allah ya kwato mana shi daga hannun azzalumai, wanda alhamdulillahi wannan haske na Imam Husaini salamullahi alaihi, to ta hanyarsa ne muka fahimta.
Ba shakka, ba wanda zai musun wannan, gaskiya.
Don haka wani ina duba irin wannan falalar da Allah ya muka fahimci Ahlul Bait salamullahi alaihi, to sai na tuna cewa in na tuna ta hanyar wannan bawan Allah, Allah ya fahimtar da mu. To sai ka duba ka ce sai ka rasa me za ka yi, sai tuna ta wani balaraban ƙauye.
Gaskiya ne.
Ya
Kuma ga wata malam, lallai lallai kamar mutanenmu suna da soyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dubi irin al'adar mutanenmu na idan an haifi yan biyu, za ka kawai kamar wani abu ne kawai zaunanne, cewa kawai wannan in an haifi yan biyu kawai Hassan da Husaini ne.
Kamar al'ada sunan su Sosai
Kai wuce nan ma har ma idan mata ne, Hassana da Husaina.
Hassana da Husaina.
Wannan alama ce ta cewa lalle mutanenmu suna so da ƙaunar iyalan gidan manzon sallallahu alaihi wasallam, sai ba su san su waye bane.
Su Imam Husaini ba.
Sai albarkacin irin su malam sai suka haskaka mana, suka nuna mace mutane masu daraja da an ɗauka cewa misali Hassan da Husainin ma yan biyu ne kawai aka haife su.
Wasu ma ga sunan dai ga
Haka haka. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ta'ala albarkaci al'ummar mu.
Imam Husaini salamullahi alaihi, idan muka lura ta ɓangaren mahaifiyarsa, ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tsokar jikin manzan Allah wacce take idan da za a taɓa mahaifiyarsa, to manzan Allah ko da yana wani guri zai ji abin a jikinsa.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Gaskiya ne.
To wannan ita ce mahaifiyarsa, ita ce Kautsar, wacce Allah ta'ala ya wa manzan Allah baiwa, wato ya masa gori, ya wanke ya share masa hawayensa da ita.
Allahu akbar.
Da ɗansa ya wafati sai ake masa gori, ake ce mai yankakken baya, ba shi da magaji, ya ta ci to sai Allah ya ce to ka ƙyale su, mu Kautsar muka baka, inna a'tainakal kautsar. Mun baka kautsar. Kautsar ma'anahu shine alkhairul kathir.
Allahu akbar.
To Allah ta'ala ya kira abu mai yawa, alkhairinsa mai yawa. Ya za mu iya fahimta Sayyida Zahra salamullahi alaiha? Ya za mu iya magana akan kautsar, abinda Ubangiji halitta ya ce masa mai yawa, to kai kuma makhluki ya zaka ce?
Kwarai kuwa. Gaskiya ne, saboda ko a cikin mutane gata mala, idan misali mutum ne mai babban matsayi sai ya ce ai na tanadar maka kyauta mai yawa. Kai ka san cewa akwai bambanci tsakanin wani mutum wanda yake mai dan ƙaramin ƙarfi in yace maka zan baka abu mai yawa, ka san cewa kila irin yawansa kaza ne, ba zai wuce kaza ba. Amma misali mai babban matsayi ne, mai babban sha'ani, ya mallaki abubuwa, sai ce ai na tanadar maka kyauta ta musamman. To lalle ne musamman ne. To lalle ballantana Allah subhanahu wataala mai kowa da komai.
Sannan kuma mahaifinsa shine Imam Ali salamullahi alaihi, wanda yake ko dukkanin musulmi, kai har waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci suna cewa ai in kana so duniya yanzu a nizamin duniya zama adalin, to a tafiya akan sira irin ta Imam Ali, wato akan tarihi irin inda Imam Ali ya jagoranci mutane, to duniya tana buƙatar irin su yanzu.
Salamullahi alaihi, Gaskiya ne. Na ga wallahi malam har irin su Kofi Annan, za ga suna istidlali, suna ɗauko waɗansu maganganu na Amirul Mu'minin cikin Nahjul Balaga, su yi maganar su cewa lalle irin wannan usulubin duniya take buƙata, cewa ka yi mu'amala da mutum a matsayinsa ko dai ya zama to dan uwanka a addini ko dan uwanka a halitta.
Imma da ziru laka fil khalqi aw akhun laka fid din.
Allahu akbar. To ha gani kenan musulmi ne dan uwanka ne, in ba musulmi ba ne to kun hada halitta da shi.
Halitta kun hada, akwai masalihu na halitta da ya hada ku da shi.
Allahu akbar.
Da haka shi kansa Imam Hussein salamullahi alaihi, kamar yadda zo cikin littafin Al-Fusulul Muhimma na Sheikh Imam Allama wal Baharul Fahama Muhammadu bin Muhammad bin Ahmad Al-Maliki Ashahir bin Sabbagil Maliki.
Ahsantum.
Imam Hussein da kansa yana alfahari da wa'annan iyayen nasa da muka fara magana a kansu.
Allahu akbar.
Wato su shine Imam Ali salamullahi alaihi da Sayyida Zahra da kuma dan uwansa Imam Hassan. Yana cewa wasu dan baituka da ya kawo, yana cewa qatalu qidaman aliyya wa banahu Hasan al-Khairi karimul abwaini. Ice sun kashe tun farko Aliyu alaihi salam, sannan sun kashe dan uwana wanda Hasanul Khairi, Hasan din alkhairi.
Allahu akbar.
Ice kuma karimul abwaini, iyayensu su biyu karimai.
Allahu akbar.
Sannan ya ce saboda me? Hasadan minhum wa qalu qabalu naqatulul ana jami'an lil Husaini. Suka ce kai ma Imam Husaini taho gaba ɗaya mu kashe zuriyar manzon Allah din. Imam Husaini yake cewa kiyaratul lahi Minal khalqi abi. Babana zaɓin Allah ne. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya je Isra'i, Allah maɗaukakin sarki ya ce da manzon Allah, na tsago maka suna daga cikin sunanka daga cikin sunana. Ni ne Mahmud wa anta Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ice sai na sanya ka annabi. Sannan ya ce na zaɓo ma Imam Ali suna daga cikin sunayena. Shi ni ne a'ala wa huwal Ali. Saboda haka na sanya shi wasiyi. Shine Imam Husaini ana yake cewa khiratullahi min al-khalqi abi. Ice thumma ummi, sai ita ma khiratullah ce. Ice fa ana bunul khirataini. Ni dan zaɓaɓɓu ne guda biyu.
Ta ɓangaren
uwa da uba.
Allahu akbar.
Yake cewa fiddatun kada sufiyar min zahabin. Ice ni wata fidda ce, azurfa ce da ta fito daga me? Daga dinari.
Allahu akbar.
Ike cewa fa anal fiddatu wa bana zahabaini. Dinari guda biyu su ne zaɓaɓɓu a cikin mutane, daban suke iyayena.
Ya ibn rasulillah.
Ice to kuma mallahu jaddun ka jaddi filwara.
babu Allahu akbar.
Wane ne mai kaka kamar kakana a cikin halitta?
Duk duniya babu.
Yake cewa auka shaykhi, nan yana nufin ka shaykhi wa babansa Ali bin Abi Talib. Wa yake da uba kamar Ali bin Abi Talib?
Wane mutum, wane mutum.
Yace fa ana bin al-qamaraini.
Allah.
Su wane ne? Imam Hussein, Imam Ali da Sayyida Zahra qamaraini.
Na'am.
Yace Fatimu, ya ce Fatimu. Fatimu Zahra ummi, Fatimatu Zahra ita ce babata. Wa abi Qasimul kufur bi Badar wa Hunaini. Babana shine mai wargaza kafirci, ya ruwargaza kafirci, ya rusa su a Badar da yaƙin Hunain.
Allahu akbar. Na'am.
Yace walahu fi yawmi Uhudin waqi'atun, ay waqi'atun lahu fi yawmi Uhud.
Allahu akbar.
Ice shaffatul gallu, ta shayar da kishin bifaddil askaraini, mutanen da suke baƙin ciki suka ga a ranar Uhudu ana ganin an gama da manzon Allah, shi da ya tahi ya keta rundunar, i zamanto ya watsa gayya. Ice sai ya shayar mutanen da suke da baƙin ciki a nan gurin, ya warka musu da baƙin ciki su.
Labbaika ya Ali.
Ice to waɗannan su ne iyayena.
Allahu akbar.
Wa yake da iyaye da kaka kamar ni?
Gaskiya ne.
Sai da Khadija kakarsa mace. Manzon Allah ya ce ba dan dukiyar Sayyida Khadija ba, salamullahi alaiha, ice to da musuluncin babu shi a yau.
Allahu akbar.
Wannan addinin da muke yin sa, muke tunƙaho da shi, to ba dan dukiyar Khadija ba, in ji manzon Allah, da babu shi.
Haka kenan malam, irin masu kirkiro maganganu cewa ayi addinin musulunci ya kafa da dukiyar wane kaza kaza, ashe kenan akwai dai ayi tambaya a ciki.
Akwai aya tambaya insha Allah wata rana malam, irin wannan cewa shi wannan da aka ce yana dukiya kafin musulunci yana dukiya, wannan bahasi zai tabbatar mana da wannan. Wata rana muka zauna nan da bahasi, shi bahasi ba wai zaka ce ba ka da wani, ba mu da wani shaksiya da muke ki mu ce wani mutum, a'a, hakika muke magana akai.
A'a, abin da tabbatar, Mai tarihi ya tabbatar.
Yawwa.
Ahsantum.
Hakika muke magana akai. To saboda haka yake cewa Abu Talib da kariyarsa addini ya zo yau.
Allahu akbar.
Ice takwabin amirin mumini da su wa'annan guda uku, sahun murhu, ka san murhu ai uku ne. To wa'annan murhun da aka girka musulunci su ne Imam Ali, Sayyida Khadija, Abu Talib.
Allahu akbar.
To kuma su ne suka samar da wannan Imam Hussein.
To malam, kaga nan ma fa batun kariyar da shi baban wane ne? Kariyar da Abu Talib.
Sayyid Abu Talib.
Abu Talib baban Imam Ali yake ba wa manzon Allah, shi ma fa sai da aka nemi a nuna cewa wani ne yake ba wa manzon Allah kariya ba.
Malam, addinin nan sai dai addinin nan al'umma Yadda addinin ne ya zo musu, ya zo musu a wani iri ne.
Subhanallah. Allahu akbar. Allah.
Da haka dole muke gode ma Allah ta'ala da ya fahimtar da mu wannan abin nan din.
Alhamdulillah.
Yau, kamar yadda nake cewa Imam Husaini ta wannan hanya ya fita. Ta wannan
Wato ainihin tushe mai asali.
Yawwa, tushensa da asali na garanti. Wanda musuluncin ba za ka taɓa cewa za ka yi musulunci ba Imam Husaini ba.
Allahu akbar.
Ba zai yi ba ne. Sai dai in mutum wani abu daban ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Waɗansu ba su a tono asalin su, amma su iyalan gidan manzon Allah su in an bi tushe aka bi asali, duk yadda aka yi sai ka samu cewa daga kyakkyawan tushe na asali suka fito.
A wannan shi ne.
Allah.
Manzon Allah ya kalli Imam Hassan, ya kalli Imam Husaini, yake cewa da sona ne ake son ku, da ƙina ne ake ƙin ku.
Allah sarki.
Har yakan ɗauki Imam Husaini ya masa rawa, yana masa kamar yadda ka saka ne mu abun nan, yana sanya mishi harshensa a bakinsa.
Ka kenan gata malam, kenan waɗanda suka kashe Imam Hassan ta hanyar guba da waɗanda suka kashe Imam Hussein ta hanyar takobi suka yaƙe shi, kenan kai tsaye wa suke yaƙa?
Yaƙa.
Kenan suna yakar manzon Allah ne kenan.
Suna yaƙar
Wato kiyayyarsu ga manzon Allah ce ta yi saryani har zuwa kan jikokinsa.
Sosai kam. Wannan idan lokaci akwai Hakim ya kawo cikin wannan littafin sunansa Mustadrak ala Sahihain.
Subhanallah.
Yana ce manzon Allah yana cewa inni silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum.
liman Allahu akbar.
Ni wanda ine mu zama da lafiya da ku ya samu salama da ku, to da ni ya samu ini ba.
Allahu akbar.
Wanda ya kyautata muku ne kyautatawa. Sannan wanda idara takobi akan ku ne zarewa. To don haka nan yanzu duk abin da ka ga 'yan Shi'a suna magana akan Imam Hussein, suna wa suke magana kai?
Allah sarki.
Manzon Allah. Haka manzon Allah ya ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya ce Husainu minni wa ana min Husain. Wannan hadisi ne ingantacce.
Allahu akbar.
To malamai kowa da irin fassarar da yake cewar addinin manzon Allah ya samar da shi, amma Imam Husaini shine ya wanzar da addinin. Da haka ya ce Husainu minni wa ana min Husaini.
Ka kenan ga wata malam, su waɗanda suka kashe Imam Husaini su ƙoƙarin rufe addini ne suka yi ko? Sun yi ƙoƙarin su kashe addinin ne.
Wannan shine. Wannan shine.
To sai ya zamanto a garin menene?
Neman gira.
Neman kiba aka nemo rama.
Aha, ko garin neman gira aka rasa ido.
To garin ƙwarai kuwa.
Kamar gyaran gira sai a rasa ido.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. To sun je kisa ne a gurin su ma Sun kashe iyalan gidan manzon Allah, sun yi kaza, sun yi kaza, sun kona, sun yi abin da suka ga dama.
Sun kashe.
To amma gashi sai ya zamto sanadiyar wannan abin da suka yi ne addini ya bunƙasa.
Wannan shine.
Har yau kuma har zuwa ranar ƙarshe.
Har yau har ranar tayin kiyama.
Kenan malam, ashe akwai darasi har ga azzalumai a duk duniya da inda suke.
Wannan shi.
Duk lokacin da suka nemi binne gaskiya ta hanyar zalunci
To fasa ta suke, sai su bankara ta ta yi nisa.
Allahu akbar. Wato mafi sharrin abu na su yi addini. Ashe shine zai bunƙasa addinin.
Sosai kam.
Wannan ya ƙara tuna min da wata magana ta jagoran harkar musulunci da yake cewa mafi munin abin da azzalumai za su yi to shine mafi alkhairin abin da harkar musulunci za ta girba.
Wannan hakika ce.
Dubi abin da muke gani a yanzu.
Wannan hakika ce.
Wa yake tsammanin cewa abin da ake yi na munasabobi a Husainiya za su koma cikin babban birnin Abuja, malam?
Wannan hakika.
Dubi yanzu. Allah Allah, mun gode maka.
Wannan malam
Da ko a tunaninsu baya zuwa, kaga ga wani ya jawo musu.
Su azzalumai ba su ɗauka abin da ake cewa izina. Su da su yi kisa, su yi kisa, su yi kisa.
Kuma ƙarshe ƙarshe kenan.
Kuma su suka yi kisa su ma su mutu.
Su kuma muminai cewa suke yi mu ga mu ma ku kashe mu a tafarkin Allah.
To wannan shi ne.
In kuna tsammanin cewa ta hanyar nan ne zai zama to kun yi abin da kuka dama. Kamar yadda Imam Hussein yake cewa in addinin nan ba zai kafu ba sai ta hanyar Kashe ni, to la ilaha illallah.
kashe ni. Yace fa ya siyo ku Yace ku riƙe ni.
Ta kuma ku zo ku la ilaha illallah. Ashe malam, lalle da azzalumai suna ɗaukan darasi, lalle da in mutane masu addini masu riko da gaskiya suna yi, da ya suka da kansu kamar ba su gansu ba.
Gaskiya ne. To, A malam ba su ɗauka ba.
Amma ina?
Shi ai Allah ta'ala yana cewa bal rana ala qulubihim ma kanu yakasibun.
Subhanallah.
Abinda suke tsururuta suke aikatawa ya zama ya ne a zuciyarsu.
La ilaha illallah.
Kuma ita gaskiya dama tana shan wahala. Ita gaskiya.
Gaskiya ne.
Wani bawan Allah yana cewa wa dalama usaliya ya qutu jamru gadan sun maddafa jamru fal ya qutu ya qutu.
Allahu akbar.
Ice da duk da daɗewa wato iken kirya yake ƙone ya ike ƙone abun nan yaƙut zinare in an tono shi a wuta, a ruwa kai ana sanya shi cikin wuta ne ta konewa.
Haka.
Sai an to in ya wannan zafin da yake sha haske yake ƙara yi.
Allahu akbar.
Sai yake cewa sun maddafa jamru, wannan icen kirya din sai ya mutu, amma yaƙutun haske yake ƙarawa.
Yana nan. La ilaha illallah.
Ka gani?
Na'am.
Saboda haka nan duk abin da mutum zai yi, to alhamdulillah Imam Hussein salamullahi alaihi lokacin a Karbala Yau ke gayi na Karbala nan ka je ta cika a yau ɗin ka duba.
Ya ba da kyakkyawan samfuri. Wallahi. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka ta cika.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Lalle mutum ya duba duk tashoshi da suke nuna Karbala a yau malam, an ji ana taya murnar haifar Imam Hussein alaihi salam.
To ka gani, wannan shine.
Na'am.
To wannan ta hanyar mahaifan Imam Husaini a taƙaice su ne waɗannan ta inda Imam Husaini ya fito.
Ahsantum, ahsantum.
Saboda kar mu Jawo masu kallo a shiga wani abu daban.
Ahsantum, ahsantum malam. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi. To gata malam, da yake muna cikin ranaku ne na wilada da farin ciki da samun waɗannan taurari masu albarka, za mu so mu ji Imam Husaini da yake yayi mu'amala da mutane, ya rayu a cikin mutane a matsayinsa na imami masumi a wannan lokacin da ya kasance a wancan zamani, kuma ya yi mu'amaloli da mutane iri-iri daban-daban, da masoya da makiya da gasu nan dai. To za mu so mana kuɗin ambata mana kaman waɗansu daga cikin akhlaq, waɗansu ɗabi'u na Imam Hussein alaihi salam, saboda Su ne abin koyi gare mu. Shine jirgin tsira ko?
Na'am.
Abin koyi ne, duk abin da muka ji ba kawai za mu ji labari ba ne ai ko?
Gaskiya ne.
Yawa, hatta shi manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Haka ya cewa an ya ce an aiko shi ne domin me?
Ya cika kyawawan
Ya cika kyawawan ɗabi'u. Allah ta'ala kuma ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
Na'am.
To haka akhlaq ne shine tushe.
Gaskiya ne.
Kar wani ya ɗauka cewa da Imam Hussein ya je shi ya ba da ransa, wannan duk kawai ya je ya kawai ya ba da ransa, shi dan gani kashe ni ne kawai, shi bai san akhlaq ba, bai san Ina san tsabagen san abin da yake yi din ne ma yasa ya je wannan sadaukarwar.
Kama ya tasawwaru ba'd. Sosai kam, sosai.
To wani ɓangare na akhlaq da yake ba mu iya faifayewa ba, su su bahar ne.
Ba za mu faifaye ba.
Ko fiye da haka.
Ba za mu kai abun nan ba.
Yawa, sai dan abin da za a dan iya yi dan kaɗan wanda za mu dan ɗauki darussa a ciki.
To Malam, A batun akhlaq na Imam Hussein salamullahi alaihi, sai dai kamar da kace mu faɗi wani abu.
Na'am. Dan ko mai kankantarsa zai amfani.
Domin shi
Malam, ko shahidi ne, irin shahidanmu da suke shahada, in ka bincika tarihin su sai ga cewa Mutane ne ba zaɓaɓɓu a cikin gidansu ko al'ummarsu ko anguwarsu za ka samu wannan wane ne, mutum ne mai akhlaq, mutum ne kaza.
ba zai faɗu ba. Wallahi ma.
To ina ga shugaban shahidai?
Sosai kam. To akwai daga shi dai wannan littafin dai muna dai har yanzu a cikin littafin Alfusul Almuhimma.
Na'am.
To shi a cikin wannan littafin Imam Hussein salamullahi alaihi yana da wani bawa.
Na'am.
Shi wannan bawa din sai yi mishi wani laifi.
Na'am.
Da ya masa wani laifi, sai Imam Husaini fa amara bi ta'dibihi, ya ce to a dan hora shi, ya laifin nashi ya cancanci a mishi haka nan.
Na'am.
Fa qala, sai shi wannan bawan ce ya maulaya, ice ya kai shugabana.
Na'am.
Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa wal kadhimina la ghaibi. Allah kai ta'ala yana cewa masu kama fishi.
Allahu akbar.
Qala alaihi salatu wassalam, sai Imam Ali ya ce khallu anhu, ku rabu da shi.
Allahu akbar.
Faqad khadamtu ghaibi, na haɗe fishi na.
Na'am.
Sai shi bawan ya ci gaba da cewa Allah ta'ala dai ya ce wal afina anin nasi, kuma su ne wa mutane afuwa.
Allahu akbar.
Qala alaihi salatu wassalam qad afautu ank, an maka afuwa.
Allah. Na'am.
Faƙala, ya ci gaba da cewa da shi dai wannan tun da ya taso daga gidan Imam Hussein ne, to ya san Alqur'ani.
Shi bawa.
Sai yake cewa wallahu yuhibbul muhsinin.
Kwarai kuwa. Allahu akbar.
Sai yake cewa, sai Imam Hussein ya ce qala anta hurrun li wajhillah, an yanta ka saboda Allah madaukakin sarki.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan shine sakamakon ka.
Wato kenan gafarta malam, ashe idan mutum ya yi maka wani abu tsakaninka da shi, to ashe ba kawai ka riƙe shi kawai ka ce ai ni ba ni ba shi kawai dole ma ballantana ma na ƙasa da kai. Musamman ka duba bawa ne fa wanda misali ka san cewa kai kake da iko akan komai da komai nasa, amma ya masa irin wannan mu'amalar, wato ya riga ya san iya tasalludi cikakke a kansa.
Sosai.
Mallakarsa ne.
Sosai.
Da kai da kaya duk mallakar wuya ne, amma ya yi irin wannan mu'amalar da shi, ya masa laifi, amma kuma a ƙarshe.
Akwai Anas bin Malik.
Na'am.
Ya ce na kasance a gurin Imam Hussein salamullahi alaihi.
Na'am.
Ya ce fadakhalat jariyatun, sai wata jariya ta zo, wata baiwa.
Baiwa.
Sai ta zo gurinsa.
Na'am.
Ta ba shi kyautar wata abun wuya.
Na'am, kamar a ce irin su sarƙa haka ko?
Sarƙa da abun wuya.
Na'am. Na'am.
Sai take ce, sai Imam Hussein ya ce to ke yanzu kin zama bai ba abun nan, kin zama yantacciya.
Allahu akbar.
Saboda Allah.
Na'am.
Sai wannan jariya din bayan ta masa sallama.
Baiwar kenan.
Baiwa din.
Na'am.
Bayan ta mai sallama.
Na'am.
Yayi ta bashi kyauta, sai ce am yanta kike je.
Na'am.
Saboda haka sai sahabban a guri, sahabbai irin su Anas bin Malik, sahabbai suka yi me isa haka nan daga ta zo ta yi masu sallama ta gaida kai sai ka bata ka yanta ta.
Allahu akbar.
Sai Imam Hussein salamullah yake cewa baka ji Allah madaukakin sarki na cewa wa idha huyyitum bi tahiyatin, in an gaida ku da kowace irin gaisuwa ce, fa hayyu bi ahsana minha, ku gaisuwar da tafi wannan.
Na'am. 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 Allah. Na'am. Wato ba kimar abin ya duba ba.
Yawwa.
Ya duba aikin nata ne kenan.
Aikin nata ne ya duba.
Allahu akbar. Shi yasa masu karimci wanda suka san mutunci su ba wai girman kyauta suke dubawa ba. Suna duba ainihin kyautar ne.
A kyautar.
Ko ya ta karanta?
Yawwa.
Wai yaba kyauta tukuici.
Tukuici.
Ko ya yi karanta?
Yawwa.
Ashe yana da tasirin gaske.
Yana da tasiri.
To wannan Imam Hussein salamullahi alaihi, wannan abun nan din, wannan shi ne daga cikin Daga cikin akhlaq ɗinsa, yadda i zauna da al'ummarsa.
Allahu akbar. Na'am, Allahu akbar.
Don haka nan abu, don haka nan wajen, amma kamar wajen ƙarfin shi, to wannan ba za mu iya cewa wani abu wanda ke ya bayyana.
Gaskiya ne.
Daga cikin ƙarfi shi shaja'a. Wani sa'in idan ka zo shaja'a kuka yi rigima da mutum a fili, Allah ya kiyaye, masalan ko kuma abokan gaba a filin daga, to ba wai ka gudu shine jibun tsoro, amma ka tsaya ka tunkare su shine shaja'a, shine iqdam. Shi ake cewa iqdam, wato gaba gadi. Allura irin abin da zaki yake yi. Aha, to shi Imam Hussein salamullahi alaihi shine wanda a gaban Ubay, a gaban gwamnan Walid, gwamnan Madina, aka zo cikin dare, shi ɗaya a fadan, aka ce masa yayi bai'a mai Yazidu. Yake cewa shi ba irinsa ba sa yi wa fasiki Yazidu bai'a.
Allahu akbar. Gata ba ashe abin asali ya samo kenan.
Asali ya samo.
Allahu akbar. Da ga waɗansu bayan Allah ba sa bin tsinanin azzalumai, ashe abin asali ya samo.
Asali ya samo.
Daga tushe ne abin.
Daga tushe ne.
Allah.
Saboda haka Irinsa.
irinsa.
Ba wai shi din ba, irinsa, irinsa.
Duk wanda ya bi manhajinsa. Duk wanda ya bi tafarkinsa.
To baya ba zai bai Yazidu bai'a ba. Misalin irin Yazidu.
Misalin irin Allahu
Yazidu, yawwa. Kuma ne yanzu fasikan yanzu ai sun fi Yazidu. Sun fi Yazidu barna malam. Da suna nan Yazidu zai ce musu yalla bai ranka ya daɗe.
Allah shi gafarta.
Ka gani? To a wannan kenan. Imam Husaini sai yake cewa suka har Barwan yake cewa a kashe Imam Husaini, yace ya bana darqa, ya kai dan magajiya, kai zaka kashe ni ko shi?
Yakwa.
Ice wallahi kayi ƙarya, ƙaryar ka ta ci ƙarya.
Santum.
Imam Husaini a shi kaɗai a cikin makiya da zan makiya, duk inda ya waiwaya sojoji ne, dakarun hukuma ne. A lokacin ya faɗi gaskiya.
Allahu akbar. Ba neman zillewa yake yi.
Ba neman ya zille ya gudu ba.
ina zan bi ko kuma makyarkyarta a ce ya fara rawar jiki cewa to ta ina zan bi, ya za a yi ina.
Manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo da a cikin dai wannan alfusul muhimma din, yana cewa Husainu minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina.
Allahu akbar.
Ice ni Husaini, Husaini na daga ni yake, ni ma daga shi nake.
Allahu.
Wannan kalmar ta minni da min ɗin nan, ta shi daga ni yake, da waccan min ɗin ni ma daga shi nake. Dole akwai nazari da bahasi a kansu. Dole akwai dukka a kansu. Me manzon Allah yake nufi? Saboda hakikatan mun fahimci min cewa Imam Husaini daga manzon Allah yake.
Allahu akbar.
Imam Husaini jikan manzon Allah ne.
Wannan a fili yake.
A fili yake. Amma ya aka yi manzon Allah ya ce kuma ni daga Husaini nake?
Ana min Husaini, Gaskiya ne.
Wannan ne ya aka yi?
Gaskiya ne, iya buƙatar ƙarin bayani lalle hakika.
Yana buƙatar ƙarin bayani.
Sosai sosai, gata wannan.
Yana buƙata ma'ana da za ta fito masu kallon mu fili ita ce cewar Imam Husaini Daga Imam Husaini salamullahi alaihi, cewar addinin nan, addinin nan to daga manzon Allah yake, manzon Allah shi zo da addinin.
daga manzon Allah yake.
Amma waye zai shafe manzon Allah hawaye idan mun to ba a kauda addinin ba?
Allah. Imam Hussein.
Imam Husaini. Dan idan mutum yana so zai duba kamar sharhu Nahjul Balagha, ga Tazkiratul Khawwas na Sibd bin Jauzi. Muawiya baban Yazidu sai da ya ɗauki sallar Juma'a ya kai ta ranar Laraba.
Laraba mala.
Wannan sallar Juma'a da muke yi a zahar da yau na Juma'a da muke yau Juma'a, sai da iso juya ta koma Laraba ce yanzu ba Juma'a ba.
Amma lalacewar al'umma kuma sai aka bi saboda haka masu mulki suke so.
Ka manta Yazidu zai hazo isha giya, isha giya ya zo itambele ina jan mutane sallah.
Kuma su bi.
Su bi. Ka manta Yazidu idan ya sha giyarsa ya yi ƙoshi ya yi tatul, zai zo sanya wa farkarsa a baya ya ce ta zo ta jagoranci sallah.
Kuma mutane su bi.
Su bi. To wani
Wato gata malam da ke duk da cewa sauran mu minti ɗaya rak mu ko kuma kila sakan 30 ma mu je hutu. Abin gaskiya asali ya samu, sai ga misali kowane jabberi a zamaninsa sai ga waɗansu da yawa suna jin tsoronsa, suna jin tsoronsa cewa kar a ce masa kaza, an san jabberanci yake, zai kashe, zai rusa, zai binne da rai, Zai yi kaza, amma a ce zalunci yayi, "Ah, kar ku faɗa da wani dalili." Subhanallah. To alga ta mala, insha Allah bari mu je dan hutu na ƙaramin lokaci.
To, insha.
Sai mu dawo insha Allah. Masu yan uwa masu kallo da sauraron wannan shiri mai albarka na ranar wula da Imam Husaini, za mu je mu dan hutu na ƙaramin lokaci insha Allah, sai kuma mu dawo mu ci gaba insha Allah. Ku kasance tare da mu.
انت الحبيب، انت الحبيب، انت الحبيب العايش بدلالي، غيرك بهذا الكون ما يحلالي. انت الحبيب العايش بدلالي، غيرك بهذا الكون ما يحلالي. غالي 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 يا ابو السجاد حبك غالي، غالي يا ابو السجاد حبك غالي. يا ابو اليمه هويتك، وسط قلبي جنيتك، يا فرحة امنياتي، يا فرحة امنياتي. حبيبي وما نسيتك، ثمن غالي اشتريتك، يا اغلى من حياتي، يا اغلى من حياتي. ادور واعتنيتك، وسط روحي لقيتك، تطرز ذكرياتي، تطرز ذكرياتي. ما اعوف حبك للابد للتالي، رغم اللي عادوني ورغم عذالي، ما اعوف حبك للابد للتالي.